Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga na ƙara dawowa ta cikin shirin naku mai farin jini na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Maza Allurar Guba wanda Asminat Ziyan ta wallafa. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda Azmi ke ci gaba da bawa Jamila labarin rayuwarta. Har muka zo daidai inda kaka ke mata faɗin cewa lallai tafi da miji. Suna cikin wannan hira ne yaro ya yi sallama ya ce wai ana sallama da Asmi. Ta daga kanta da cewa ka je ka ce waye, kaka kuwa cewa ta yi a ce ga ta nan zuwa. Asmi ta yi narai-narai da ido, bakinta ya furta, "Haba kaka, in mai satar mutane ne fa?" Kaka ta ce, "Ya sace ki, ai haka kike korar maza, sai zagi na ake a gari wai na je baligar mace." Asmi ta ce ba ƙaramin ɓaci ranta yayi ba, amma ta basar ta fita. Ko da ta fita sai idanta ya ci karo da Dawud. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Domin jin me yasa Asmi ta yi mamaki da ganin Dawud. Nan ta ci gaba da cewa mutsuka idanuwa na yi don tabbatar da shi ne ko kuwa ba shi ba ne. Kafin da watsake cikin murya mai sanyi ya ce, "Allah sarki Asmi, kin yi mamakin gani na ko?" Ba in ya ba shi amsa ba har ya ƙaro taku biyu daga inda yake tsaye. Ya yi murmushi tare da faɗar, "Zuciya na tare da abin da take farauta Asmi. Kar ki wani mamaki, tunda kika baro Amurka nake bibiyar tarihinki har na gano cewa ke 'yar Sokoto ce. Amma kafin mu soma magana, ina so ki bani dama mu shiga cikin wuri mai sirri. Kasancewar tsayuwar saurayi da budurwa inda mutane ke shawagi tsohon yayi ne, ko kuma gidadawan matasa." Bayar ajiyar zuciya na sauke da cewa haka ne, to ina zuwa. Ciki na shiga na gaya wa kaka mutumin da ya taimake ni ne a Amurka ya zo. Murmushinta ta faɗaɗa da cewa ki ce ya shigo. Fitowa na yi, yana jingina a mota na matsa dab da shi na ce salam. A hankali ya juyo da cewa wa alaiki salam gimbiyar mata. Cikin wata siga ya yi maganar tare da zuba min manyan idanuwansa, wanda hakan ya sa na yi ƙasa da fuskata da sauri, bakina ya furta bismillah. Na yi gaba ya biyo na baya. Muna shiga ɗakin kaka ya zube a ƙasa yana kwasar gaisuwa cike da tarbiyya. Daga nan suka ɗan tattaɓa hira akan abin da ya faru da Asmi Matawalle. Har yake cewa kaka ai zamani ya canja. In dai kaga maza na good time da mace to jiki ta sakar musu. Amma da zarar ta kama kanta to ta shiga layin masu girman kai, kuma kullum kukanta suke nema. Kaka ta ce haka ne wallahi. Mu a zamaninmu mace mai kamun kai ita ce maza ke rabubin samu. Yar dariya ya da cewa ai kaka ko yanzu haka ne. Duk namijin da ya yi bariki ya lalata mata da yawa, in zai yi aure sai ya duba mai mutunci. San ba sa auren 'yan matan nasu saboda kar ta san karce, kuma ko da an yi auren kwana 2 ne zaka ji an rabu. Kai kaka ta ɗaga da cewa wallahi kafi ni gaskiya, ai matan ne da basu gane maza guba ba ne, shi yasa suke biye musu. Dariya yayi sosai ya ce kai kaka kin bani dariya, mazan ne guba? Ta ce eh mana, baka auren yarinya me yasa zaka koya mata sanka? Nutsuwa yayi ya ce gaskiya ne babu dalili, amma ai kaka lokaci yayi da ya kamata mata su gane samarin shaho. Saboda duk saurayin da ke da niyyar yaudarar yarinya zaka ga yana mata wayayyen kalamai, yana ɗaukar ta da mota, yau ba a nan gurin hutawa gobe ba a can, wanda tuni kun cinye soyayyar ta kwa waje. Kwafa kaka ta yi da cewa gaskiyar kafa matan masu fi laifi. Haka dai Dawud ya saki jiki suna hira da kaka kamar dama sun saba haɗuwa. Sai da suka yi hira a sanin ta ce da shi bar na baku guri, ya ce dama kin yi zaman ki kaka. Ta'aziyya ce na zo na yi mata kan ƙawarta Asmi. Ta ce Allah sarki, aiko ka kyauta. Dan da ta dawo mun sha fama, yanzu ne ma ta fara zama mutum. Jinjina kai yayi da cewa ai na san za a rina. Ba ƙaramar shakuwa suka yi da Matawalla ba. Kaka ta ce haka ne, kuma ta tarar Allah ya amshi iyayenta. A razana ya ce na'am. Ta ce wallahi Dawud, na fa kaka ta labarta masa komai, amma kafin ta kai ƙarshe ya yi mata kuka tamkar mace, kuma zahiri ya tausaya min. Daga ƙarshe ya roƙi Allah ya kai haske kabarin baffana da Amina da kuma ƙawata Asmi. Duk da kukan da nake yi na tuna baya, na ji daɗin addu'o'insa ga mahaifana da kuma ƙawata. Bayan wani lokaci ya yi tafiyarsa da zamar zai dawo. Bayan tafiyarsa haka na zauna ina ta faman tunani, domin duk wanda bai yi rashin uwa da uba yana cikin ganiyar ƙuruciya ba, To wallahi ba a yi masa mutuwa ba, kuma bai san zafinta ba, domin ko ya ji ba zai fahimta ba. Haka dai bacci ya sore ni ina tausayin kaina, saboda maraicin da ya yi min kutse cikin rayuwata. Bayan gari ya waye na idar da sallah na fito, kaka na zaune a kan kujera 'yar tsugunne. Na gaida ta, ta amsa da cewa ke nake jira maganar tafiyar mu. Taɓe baki na yi amma ta kawar da kai gefe. Dole na je na zira hijabi na har ƙasa muka fita. Tafe muke cikin shiru, kowa da tunanin zuciyarsa, har muka bayyana wurin Malam Isa. A ɗan musayar ido da muka yi na gane baki ne dogo mai cikar zati da kwarjini. Sajensa duka ya cika fuska, ƙur'anai ne kewaye kusa da shi, kuma yana da tarin almajirai manya da ƙanana masu ɗaukar fatawa. Sosai ake ba shi girma a yadda na fahimta. Da kaka suka fara gaisawa sannan ni, ya ce me ke tafe da mu? Kaka ta labarta masa komai, babu binciken komai ya ce bakin aljani ne ke son aurenta. Wallahi Jamila ba kaka ba, ni kaina sai da na ji wani dum. Sannan na lashi baki ina haɗiyar yawo. Kaka kuma cikin wani yanayi ta ce to malam, don Allah ko akwai taimakon da za a yi mana a kore shi? Ya ce eh, amma da kanta za ta riƙa zuwa. Da sauri na ɗaga kai muka haɗa ido, amma dole na ja uziya a zuciyata saboda yadda ya ɗaga min gira yana lashe labba. Amma kaka bata gani ba, sai cewa da ta yi insha Allah gobe zan turo ta. Malam ya ce Allah ya yarda, kuma zan yi iya ƙoƙari na sosai. Kin san dai Allah shi ke biyan buƙata. Ta ce haka ne. Ta yi godiya sosai muka fito. A raina kamar na faɗa wa kaka abin da malam ya yi min. Wata zuciyar kuma ta ce ki bar zancen, kila ma ke ce kika ga haka. A zahiri na ce Allah ya kyauta. Muka ci gaba da tafiya kawai. Har muka je gidan ba ni da wani sukuni sai sake-sake nake yi a zuciyata. Washe gari tun safe kaka ta ce na tashi na je, babu yadda na iya dole na shirya na je gidan Malam Isa. Ko da na shiga yana zaune, ya yi zama irin na malaman Allah. Yana gani na ya ce Sis Asma'u ‘yan mata kin zo? Na dago kai da cewa eh malam. Ban ƙarasa faɗar abin da zan ce ba na miƙe tsaye jikina na bala'in rawa saboda abin da na gani. Malam ne ya fito min da tsiraicinsa gaba ɗaya. Cikin tsoro na soma yin waje da gudu, amma malam ya miƙe da cewa ku riƙe ta, aljanu ne. Ai kuwa almajiran malam suka riƙe ni. Sosai nake kowa ina faɗar wallahi ba su ba ne, ku sake ni, ƙarya yake. Ai ba ankara ba na ji wani lafiyayyen mari a fuskata. Ana cewa ko suwaye da har kuke ƙoƙarin ƙaryata malam. Azabar marin ya sa ni dukawa. Ina ji malam na cewa ku shiga da ita ciki. Gani nan zuwa za su yi bayani. Haka kuwa aka yi. Ana shiga da ni malam ya rufe ɗakin. Hakan ya sa na rantsa idanuwa na tare da saka hannaye na biyu a bakina na bashi baya na haɗe jikina da bangon ɗakin. Cikin dashashshiyar murya nake cewa don girman Allah kar ka keta min haddi, kar ka raba ni da burin kowace mace a duniya, ka agaje ni karfa min asiri. Ka tuna Allah yana kallon ka malam. Amma da yake shiɗan ya riga da ya ƙawata masa ni, jinsa kawai na yi a jikina. Sosai na rantsa idanuwa na ina karanto duk addu'ar da ta zo min. Amma faɗi yake Asma'u wannan ba komai ba ne, taka ne kawai aljannan zai bar jikinki. Kuma na miki rantsuwa akan babu namijin da zai aure ki ya gane ke ba budurwa bace, saboda na yi wa mata da yawa kuma ba a taɓa samun akasi ba, suna can gidan mazajensu lafiya. Yana ƙoƙarin sakala hannunsa a wuyana ne na fusge shi da ƙarfi na, na koma ta gefe na dunkule ina faɗar a'udhu billahi minka. Ganin zan tona masa asiri hakan ya sa ya maida kayan jikinsa tare da yi min kashedin in nutsu, kuma idan na yadda wani ya fahimta sai na yi nadama a rayuwata. Kai na ɗaga alamar na yadda. Ya ce to, ya buɗe min na fito kamar mara gaskiya. Haka nake ta faman raba ido ina kuka. Tunda na fito fili almajiran malam suka hauye min sannu. Ya yi gyaran murya ya ce da wani almajiri Zubairu ya raka ni gida. Haka aka yi, tafa nake ina kukan zuci da kuma na fili. Tunda muka kai ƙofar gida na harce da gudu kamar hauka sabon kamu. Da kaka na fara karo na rungume ta sosai ina kuka. Tambaya ta take yi lafiya? Amma ba zan iya faɗa mata abin da ya faru da ni ba. Ko ba komai rayuwa sirri ce. Wata maganar idan ka faɗe ta baka san martanin da za a yi maka ba. Sannan na yi imani in maganar ta bar ciki na sai ta zaga kunnen mutanen duniya. Wannan shi ya ƙara ƙarfafa min gwiwa akan ɓoye wannan sirrin. Kaka kuma sai tambaya ta take har aka aiko kiranta a waje. Ban gaya mata komai ba. Ko da ta fita Zubairu ne almajirin malam. Wai Malam Isa ya ce duk kukan da na yi kaka ta ƙyale ni. Kuma ko ta ganni cikin damuwa kar ta matsa min da tambaya, yana kan aikinsa ne. Daga ƙarshe ya bata rubutu, wai da na tashi da safe in karya da shi. Godiya kaka ta zuba masa har da kyautar kuɗi. Ko da ta dawo ciki kaina na cikin gwiwoyina ina mamakin rayuwar mutanen da ake wa kallon shaiɗanu a wannan zamani, to su ne na ƙwarai. Waɗanda kuwa ake wa kallon na ƙwarai ana girmama su, to su ne manyan 'yan ta'addar Allah masu yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Haka ne na kasance Kaka kuwa bata bi ta kaina ba, tunda saƙon malam ya riske ta. Wannan ranar haka na wuna zaune, ko sallah bata tada ni ba, domin ina fashin sallah a lokacin. Misalin ƙarfe 8 daidai muka gana shigowa da kayan abinci. Daga bisani kuma kansa tsaye ya shigo da sallama. Jin kaka ta ce, "A Dawud, kai ne a daren nan?" Hakan ya sanya ni ɗagowa. Murmushi ya sakar min, nima na yi masa. Kaka ta ce, "Bar na baku guri." Tana fita ya zo dab da ni, ya saka min fitilar wayarsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Me yasa ki kuka, Asmi?" Shiru na yi, sannan na ce, "Kaina ne ke ciwo." Bakinsa ya kama sannan ya ce, "Lallai Asmi, kaka ta sangarta ki da yawa. Saboda kanki na ciwo sai ki zauna ki yi ta faman kuka." Ban ba shi amsa ba ya ce, "Gaskiya fushi baya wa fuska mai kyau, ma'ana murmushi ya fi ƙawata ta." Nan ma ban ce komai ba. Ya ƙara matsowa cikin sigar wasa ya ce, "Haba yar bebi, ki murmushi don Allah mana." Yadda ya yi ne ya sa ni murmushi da cewa, "Ni ce kuma yar bebi?" Ya ce, "Eh mana, ai ni ne zan dinga lallashin ki ina saka ki dariya idan kin yi fushi." Na ce masa, "Ka ji ka." Ya ce, "Menene, ko kin wuce wasa ne?" Na ce masa, "Tun yaushe?" Ya ce, "Kamar gaske." Haka ya ta jana da hira cikin barkwanci har na ji damuwata ta fara tafiya. Da kuma ya tashi tafiya sai ya ce, "Mu je ki raka ni waje tunda ke baki iya kara ba." A kunyace na miƙe na bi bayansa har ya shiga mota ya fito da kansa ya ce, "Ki yi mafarki na yau, kin ji?" Na ce masa, "Akan me?" Ya ce, "Za ki fahimta bayan na tafi." Sosai na yi dariya, don a yadda na fahimta Dawud mutum ne mai son barkwanci. Bayan ya wuce na shigo cikin gida ɗaure da fuska don kar ma kaka ta ga dama ta. Haka dai dare ya soma shigowa, amma lokaci zuwa lokaci nakan yi murmushi idan na tuna Dawud da irin yadda yake abu kamar ƙaramin yaro. Bayan jimawa kaɗan na ji ƙarar shigowar saƙo a wayata. Ban duba ba saboda na yi amanna saƙon kamfani ne. Bayan wasu daƙiƙu na ji wani saƙon ya ƙara shigowa tun kafin kaka ta ce wai waye, saboda Allah ya yi mata baiwar sa ido. Katin ₦10,000 na fara cin karo da shi a wata baƙuwar namba. Da sauri na tashi zaune na duba saƙo na biyu. "Salam, gaskiya Asmi ki barci ki daina tunani na haka." Lamshe ido na yi na ce, "Ina ya samu namba ta? Lallai ko tantama ba na yi Dawud ne." Daga sama na ji kaka ta ce, "Me Dawud ya yi?" Kallonta na yi sosai ban ce uffan ba. A raina na ce, wannan tsohuwa Allah ya yi mata diddigi. Mutum ko motsawa ya yi sai an ce me ya ce? Ina wannan tunani kiransa ya shigo. Na daga kai ƙarfe 12 ne. Ban ɗauka ba, kaka ta ce, "Kamar ana kiran wayar ki fa." A kufule na ce, "Ba kira ba ne," tare da saka wayar a silent. Haka dai ya yi ta kira ban ɗauka ba. Dole ya haƙura ya turo saƙon, "Ki yi bacci cikin aminci da kwanciyar hankali." Murmushi na saki sosai, ni dai kawai na ji salon nasa yana min daɗi. A nasa ɓangaren kuma bai damu da reply ɗina ba, saboda ya karanci rayuwa ta tsaf, kuma irin matar da yake burin mallaka kenan. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiyarsa. Bayan wayewar gari kaka ta miƙo min rubutu, ban Musa ba na karɓa. Hakan ya sa bata jira ko zan shanye ba, ta fata tunda ta ga gurin karɓar ban yi musu ba. A kwaf na tsiyaye shi na ajiye ledar a saman kujera alamar na shanye. Bata wani jima ba ta shigo da cewa, "Au, har kin shanye?" Na ce mata, "Eh." "Allah ya miki albarka," kawai ta ce min. Bayan sati 2 kaka ta miƙa wuya cewa buƙata ta biya akan aikin da malam ya yi min, saboda kwanakin nan da suka shuɗe mun yi shakuwa ta ban mamaki da Dawud. Wanda ta kai ta kawo har jigatuwa nake yi idan bai kira ni ba. Kwanci tashi asarar mai rayuwa. Soyayya da Dawud ta yi nisa don har manya sun shigo lamarinmu. Kakab dangin su Dawud babu wanda bai san ni ba, kuma duk da cewa ƙauyawa ne, amma suna da arzikin noma sosai, kuma a garin su Dawud mahaifinsa hakimi ne. Shi yasa Allah ya sa Dawud ɗin ya yi boko, yana da ilimi fiye da tunani, kuma Allah ya shimfiɗa masa baiwar zance. Shi yasa tun yana primary ake gaya masa idan ya girma ya zama lawyer. Da wannan burin Dawud ya girma, har Allah ya nuna masa ya zana jarrabawar SSCE. Sakamakon ta yi kyau matuƙa, wanda hakan ya sa gwamnati ɗaukar nauyin karatun nasa zuwa ƙasashe daban-daban na duniya. Silar hakan kuma Allah ya ƙaddara haɗuwar ma Amurka. A wata safiyar Laraba na tashi da wata muguwar kasala, duk bana jin daɗi, saboda jiya Dawud bai kira ni ba. Haka ne ma na kira layinsa amma baya tafiya. Zaune nake ina ta faman juyi ko ya sauka Abuja lafiya? To me yasa ya kashe layukansa? Ina wannan tunanin sai ga kiransa. Ajiyar zuciya na ajiye tare da ɗaukar wayar a sanyaye, amma ban yi magana ba sai shine ya ce, "Tuba nake matar." Fari na yi da ido na ce, "Ya kake?" Bai bani amsa ba ya jefo min tambaya da cewa, "Baki da lafiya ne?" Na ce masa, "Eh." Ya ce, "Subhanallah, mai Asmi, me ya same ki kike ciwo kamar mai sabon ciki?" Na ce, "To sai dai idan kai kai min."
Baki ya taɓe da cewa, "La la la, rufa min asiri, ni da bana ma wani zama zaki ce na miki? In dai lokacin yayi zan dage na yi." Shiru na yi, ya ce, "Ko ba kya so ne na cikin ɗauke wuta?" Nan ma kasa amsawa na yi saboda kunya. Ganin haka ya sa shi dariya da cewa, "Kwana 30 ya rage min na yi babban shagali kan wata yarinya." Da sauri na katse kiran nasa. Ya sake kira amma ban ɗauka ba. Daga ƙarshe ma na kashe wayar tawa baki ɗaya. Na fice makaranta. Tun a bakin ajinmu nake jin hayaniyar 'yan class ɗin namu da yake kaso 80 matan aure ne, kuma ba malami, sai daga harshe ake yi. Tun ban isa ba na gane hirar maza ake yi. Dan na ji sautin muryar wata na cewa, "Ai shi namiji ɗan kunama ne, kana goya shi yake harbe ka." Wata kuma sai cewa ta ce, "Wallahi kuwa maza sai Allah, gaban su fari cikin su baki kirin." Bata rufe baki ba wata mace kuma ta ce, "Kaso 99 na mata na da cikin su, kuma an rasa hanyar da za a haife su." Haka kowa ke ta tofa albarkacin bakinsa. Har na shige cikin ajin ban ji wadda ta ce ba ta da dafin namiji ba. Zaunawa na yi ni kam ina tunanin waye mijina. Gaskiya ba na tsammanin Dawud ya yi kyawun ɗan maciji. Na daɗe zaune maganar bata canja salo ba, kowace mace ta buɗi baki dafin maza take ambatowa. Haka nake tufka da warwara, sannan na ce, "Wai to ku hala ba auren soyayya kuka yi ba?" Dariya wata ta yi har da shewa ta ce, "Wallahi Asmi, in dai namiji ne ba wai auren soyayya ba. Ko uwarki kika soya mai ya cinye, idan tafiya ta yi tafiya to sai ya ci amanarki. Ina dai Bahaushe ne." Baki na taɓe na ce, "Lallai, amma wai kuna ganin ba laifin mata ba ne na yadda suke gudanar da zamantakewar auren nasu?" Wani kallo Zulaifa Nasir ta yi komin wadda tun da ake hirar bata ce ufan ba. Sannan ta ja dogon numfashi ta ce, "Ai Asmi, ba za ki fahimta ba, amma in dai namiji ne kina gab da yi wa kanki hisabi, zai jiyar da ke daɗi a lokacin da yake farautar ki, amma daga zarar kin shiga za ki gane zancen da mata ke faɗa cewa namiji ba ɗan goyo ba ne." Ni dai murmushi na ce, "Ni fa Zulaifa ina da ja akan hakan, na fa bawa mata laifi. Wata fa idan kika shiga ɗakinta da ƙyar za ki yi wa kanki gurin zama saboda ƙazanta, ta yaya za a yi namiji ya so ta?" Yaƙe ta yi ta ce, "Duk matar da kika ga ta koma ƙazama bincika ki ji, wallahi baƙin cikin namiji ne. Domin maganar da nake miki akan kaina ya faru. Yanzu haka ina kwana 2 ban saka wa ɗaki na tsintsiya ba, saboda da in yi shara da kar in yi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ga mijina." Shiru na yi, ganin mace mai tsaftar zahiri ta ce haka? Ina ga masu fitowa kamar ba mata ba, su kuma wace jaraba ce ta mai da su haka? Ina wannan tunani wata ta ce, "Ke shiru Asmi." Kafin na yi magana na ji muryar Malam Husaini na faɗar, "Wai ku class ɗin nan daga babu malami ba ku da aiki sai hirar maza?" Wata daga cikin 'yan class ɗin ce ta ce, "Ai malam, shi ma ilimi ne, tunda idan kana da niyyar aikata wani abu sai ka gane ba kai kaɗai ba ne abin ya shafa, ya shafi kowace mace a duniya. Sannan wata kaddarar aurenta ma ta fi taka muni." Dariya yayi sosai, sannan ya ce, "Na ji sarkin zance, amma maganar gaskiya ko mata ko ne da matsala, ba kwa kyautatawa mazajen aurenku, ba kwa tattala su, amma da kuna tarairaya kuna ba su haƙƙinsu, to wallahi za ku gane maza rahama ne ga mata." Gabaki ɗayan ajin suka amsa da malam kenan. Shi kansa sai da ya yi dariya sannan ya ce, "Ku saurara." Mintuna 2 sannan aka yi shiru. Ya ce, "Akwai wacce za ta miƙe ta faɗi hujja ɗaya da ya sa mata ke dandazo suna aibata mazansu na sunna?" Zoramawa ce ta miƙe, amma ya ce baya so ya ji. Sai da kakaf masu surutun ajinmu suka miƙe ya ce baya so. Wata Hajiya Rabi ta ɗaga hannu, wadda a cikin ajin nan har a yi fira a ƙare ba ka jin bakinta. Ya ce, "Bismillah Hajiya." Ta miƙe ta ce, "Malam, dole matar Bahaushe ta kira namiji bala'i, dole matar Bahaushe ta kira namiji kaddara mafi munin kaddara, dole matar Bahaushe ta kira namiji ibtila'in zuciya, saboda ya raba ta da iyayenta, danginta da duk wani nata, da duk wani wanda take hulɗa da shi. Haka zai kawar da budurcinta wanda tun bata san muhimmancinsa ba ake killace shi. Ya more ta iya moruwa, amma rana tsaka sai ya juya mata baya. Idan ta yi kwalliya baya gani, idan ta yi abinci ba zai yaba ba, idan aka kwanta da ita babu godiya. Kullum sabon fejin wulakanci yake buɗe mata. Idan ta je gida ta kai ƙorafi sai a ce kowa haƙuri yake, ta je ta yi shi. Don Allah malam, ta yaya mace za ta kasa mummunan furuci akan ɗa namiji?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan. Domin na ga yau an taɓo matan sun harzuka sai faman zaro zantuka suke akan mazajensu. Ku biyo ma shiri na gaba domin jin yadda tattaunawar malam da kuma yan ajinsa za ta kasance.
Da shan sanka a zuci har a rai yayi rassa, sai ta bi jiki na ko ina ta yi jinka. Mai niyyar tuje shi dole zai sha fama, ka zamto ne kai na zama soyayya nisa.